Ni akan karan kaina, ina fatan fahimta, ni akwai wanda zan zaɓa akan karan kaina. Ita hukumar kantar da ta ce ba ruwanta da wanda za ta, kuma ka a ce da yawunta, ka a ce a zaɓi kowa. Amma ni in ka fahimci bayani na, ba zai a ce ga musulmi ga musulmi sun tsaya akan wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Kan ta ware za ta yaƙi wancan da ya sa musulmi sun jan goyi bayan wani, ba zai haka ba. Amma wallahi duk ayin taka na fi son Kwankwaso, na fi son shi a cikinsu, sakamakon wasu abubuwa da yi wanda yake na taimakon mutane. Ina fatan fahimta. Na'am.
Kuma mutane sun manta cewa su fa malamai magada annabawa ne.
Na'am. Na'am.
Kuma annabawa ba yanda za a yi su ga mutane sun ɓata su ba su a
Gaskiya ne kuma.
Wajibi ke ba wani annabi kamar yadda ya zo a hadisi.
Eh.
Face wajibi ne a kan shi mutane zuwa ga abin da yake ganin shi ne alkhairi.
Ya bayar da mafi Gaskiya ne wannan.
Ƙoƙarin hana su zuwa ga abin da yake ganin shi.
Haka ne.
Kuma mutane sun manta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-hakim
Alayhi salatu wassalam. Eh, fa asaba falahu ajrani wa ana akhada falahu ajr.
Ya yi ijtihadi, yana ganin cewa yana fahimtar wani saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, tsakanin shi da Allah a zaɓi wani misali, ya fahimta su kenan, ko tsakanin shi da Allah kuma ya dace a wurin Allah, yana da lada.
Haka.
Idan ya kuskure, still yana da lada.
Gaskiya ne.
Inda malami ya faɗi sha
Inda ya ji tsoron Allah ciki shikenan. Wannan shine alai sunusi ka ji ni ra'ayina, ni goben in Allah kai mu zaɓe zan je zaɓi Tinubu ne. Amma yi wallahi, wallahi barka ji, wallahi da za a je Kwankwaso, a kai ba Kwankwasa ba, aje Turakin Adamawa ko Wazirin Adamawa, a ce da shaksiya ne kawai, to na fi son Turakin Adamawa. Amma waccan siyasar da kan ta sa, da ba ta sa ba, da wani abu zamce ake daban. Amma ba zan yadda a ce ga wasu na kwan sai saboda sai sun kada sunan musulunci sun daga kansu a ce in ki taimaka wancan ɓangaren, ba zan yi ba. Amma ba dole fa, kamar yadda ƙungiyar Izala ta buɗe shi, wanda ya ga dama kana da maka zaɓi duk wanda kake so. In Peter Obin kake so ka je ka zaɓa. Ina fatan fahimta. Amma ni kam zan zaɓi Muslim Muslim take, shi zan yi. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to me yasa yanzu a coci coci fastocin nan sun tara mutanen su da matan su da mutanen su sun tanadar musu da abinci su fito su yi zaɓe.
Na'am. Na'am.
Sun ji haushin naira da ba a canja ba, su fito su zaɓi na jam'iyya da suka fahimta ga abin da suka yi.
Eh. Eh. Na'am.
To me yasa malaman ba za su fito su gaya mutane su yi haƙuri, kar su ji haushin wai saboda ba a sa naira a banki ba? Su fito su yi zaɓe. Mutane da sun fusata su ce su ma ba za su ma yi zaɓen ba.
Kuskure ne fa. Wai dan an ba da ni canjin naira kuma ka ce kai kuskure ba za ka yi, wannan kuskure ne fa. Idan fa muka kamar mutane ba su maci abu, babu lokaci ne da za a yi wannan tattake waje akan wannan abun fa. Har yau mutane ba su na fahimci mutane ba su fahimci siyasa da ake garawa ba ne. Da yawa ba su fahimci siyasa da ake garawa ba ne. An gara irinta a Kaduna wajen shekara 30 haka ake a Kaduna. Rikici tsakanin da 'yan kudancin Kaduna cewa wai kan kankan muke da su, 50-50 ake a Kaduna, kaza da kaza. Suka ringa tada rashin hankali, suka je suka gaito ƙasashen duniya. Amma da Malam Nasir El-Rufa'i ya zauna ya musu kema da gas, tunda Jega ya tona asiri. Allah saka wa Jega da alkhairi, shi ya fara tona wannan asirin. Kun san da nan Zaria da Tudun Jukun da Tudun Wada da Gelesi, sai mu gama zaɓe kawai sai a ce wai ga wata ƙura daga Dutsen Aba ko daga Wucici, duk sai ta haɗe namu gaba ɗaya. Alhalin gaba ɗaya ko Tudun Wada ba su kai ba wa'annan mutanen, ko Tudun Jukun ba su kai ba. To amma da Jega ya zo, kai malam Jega, sai ka je kai menene, aka yi card reader, aka gane adadin ƙuri'a kowane ɓangare, ba dama aka kawo sama da ita. Wannan shi fara kawo wannan canji ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. Shi ne fara kawo wannan canji ɗin. So abin da muke cewa akwai siyasa, kaga 'yan kudancin Kaduna da haka suke wani abun, amma tun da Nasir Ifa ya gwada aka buga Muslim Muslim aka yi, daga nan har Najeriya tashi za a yi zaɓe ba tare da an ɗauko ko ɗan kudancin ba ma gaba ɗaya. In dai zaɓe za, in dai demokuraɗiyya ce ake cewa a zo a dangwala, to magana ba gashi an buge bakinsu ba, sun yi shiru, sun yi makwasu. Yanzu abin da ke nema don Allah a ringa yi da su.
Ko ba shi ba ne ba? Da kuma tabajjuji suke yi. To yanzu idan muka bari aka kada Muslim Muslim ticket ɗin nan, me zai faru a baya? Abin da zai biyo baya shine kawai za a wayi gari cewa mene? Za a wayi gari kenan suke da ƙarfi, suke da control a Najeriya kenan. Dole ko kai ka tashi takara, dole sai ka je, saboda sun ce ba zai yiwu ba kuma bai yiwu ba. Amma tun zan ce ba zai yiwu ba, su za su kai church must vote. Haba malam, kuna jin lissafin da suke, church must vote. Ina fa da bidiyo ga sanan kala kala. Arnan kuda, arnan arewan nan ne fa. Kuna jin abin da yake faɗa fa, babu cir gashi nan, tunda ya fito fili ba sai na ɓoye suna ba. Babachir da su Dogara ga abin da suke faɗa kan abubuwan nan, cewa za su yaƙi Tinubu don yayi Muslim, domin cewa Muslim Muslim suke wulaƙanta sa ne. Ashe wai abin da suke cewa kenan, sai sun yaƙe shi yaƙi, haka suke faɗa da baki. Gashi nan kana ji a wajensu.
Gaskiya ne malam, ga su bukkanan su ko ina zuwa suke suna korar.
Suna ta zuwa suna abin nan. Inda gane cewa abin da sharri suke nufi, ai Wazirin Adamawa ya ɗauko wanda ba musulmi ba, to sai a yi shi mana. Eh, amma me yasa ba sai a yi Wazirin Adamawa ba? Saboda suna neman kan ne. Ku je mu ƴan uwa musulmi, ku je ku nazarin wannan abin. Ka ga na tsoron Tinubu da ƙabilanci, ina tsoron Tinubu da ƙabilanci, kuma kwashewa sai yayi. Ita ce wannan magana gaskiya. Sai ƙabilanci, sai ya gina yankin shi, in ba ya sa ba sai ya nemi ya kashe arewa kuma. Na san da wannan ba kaka ɗauka ka ce ban sani ba, ina sani, amma ni addina shi ke gaba akan wannan lamari din. Haka Obasanjo musulmi suka mai riga da wando, suka mai gazal da sa, duk aka wanke shi aka kawo. Amma sai da ya mana illa da har yanzu ban kusa ba ma gama gano mene illan da ya mana ba. Amma in dan kuɗi ne ya bari ana ta ɗiba. Eh, wani kai ne ga ofis waje kaza naka ne, wani ofis waje kaza ka sun ta ɗiba, an ta yi wannan abun ya kau da kai. Amma haka yi zanga mana kisan mummuke muna kallo. To amma ni abin da nace, ina dattawan arewa da ake cewa, ina shugabannin ƙungiyoyi, me zai sa ba za su kwashi rabansu a wajen 'yan siyasar nan ba? Abin da ke nufi, me za ba me muke tsoro ga wannan Tinubu din shine kabilanci, ko ba magana addini ba misali. Yau to yanzu karara muna fama da matsalar za ka yi mana kabilanci saboda ɗan uwanka yayi mun gani. Ina ba kuma mun san ku a jinin ku ne da wannan kabilanci din. Ga abin da ga muke da me za ka yi, zauna muna kaza, mu zauna in arewa mu ce kaza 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 kaza, a lissafa shi, safa sa hannu gaban da su ma ɓangaren sai da aka sa ya sa hannu da waye sa hannu za ka yi mana kaza. In an sa ko sai a ce to ga monitoring committee na arewa akan wannan yarjejeniyar da aka yi da kai. Monitoring committee ne wanda zai sa ido ka yi abin da kace za ka yi, in ba ka ba za ka zo takara nan gaba. To sai mu gudana a wani abun, ga ƙa'idoshi kina guda. Amma kaga ta Malam Nasir Rufa'i ne ce to ina manyan sun yi shiru, malaman ma ba ma wasu ma ba sa ma san ai magana. Wane ni na rasa ma da za a yi da abin nan din. Da haka sai dai mu ta Allah ya saban da Allah ma na san mu da wallahi shikenan ba mu da abin nan ma. Sai dai mu zauna mana Allah isa kawai shikenan, ko ce shikenan ai shegen arna ya kaza ko kuma bere bai yayi kaza. Su fa Yarbawa ƴan uwan shi ne a cikin su ya fito, kamar da dan Falatin dan ya fito, amma da ka sai ka sa mai ka'idoji fa kuma ya yadda. Turakin Adamawa Waziri shi ma da ya je kamfen wanda suka can fa sai suka sa mai ka'idoji ma fa. Mu ne kawai ba ka'ida.
Wancan ta Allah ba shi wancan ta Allah ba shi da aka yi.
Eh, duk na ji ai shi nake ishara akan shi din. Amma alai sunusu mu me muka sa?
Ba mu da kowa da.
Muna da road map din ne? Ina road map din namu? Ina milestone din mu? Ina ajandojin arewa? Wace yarjejeniya aka da shi a kanta?
Yanzu mace guda ɗaya ma tana ta bin su su samu a zauna a yi wani abu.
Sun ƙi su kula, sun mai da ita mace Murja take ko wace ce? Hajiya Naja'atu. Madadin ta in ba su fahimta ba magana ta isa ta call attention ɗinsu. Kai eh haka ne fa abun nan fa. Kamata a siyasar da ake demokradiyya.
Malam, ina dattawan da suke cewa su dattawa ne suka yi ta ɓata gwamnatin nan lokacin gwamnatin Janar.
Suna nan sun shiru da ta wanda suke cewa Sun yi shiru, sai an ci shi ne zo ce to mu ne dattawan arewa, mu ne tun lokacin Sardauna ni ne minista, lokacin wani kaza ko shi zo abin nan shikenan. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da ya kamata kenan, dattawan ba shekaru ba ne kawai malam.
Abin da zai taimaki ƙasa da al'umma ƙasa ba ruwansu.
Ba cikin matsala ne malam. Yankin nan muna da matsaloli, an san su. Why can't we sit down and identify this? A zauna a itemizing din wayan abubuwa din, mu ga wanne ne sai wanne, wanne mu tsara wannan abu gashi mu abin nan. Kuma kamar na ce sai an sa monitoring committee ya sa hannu a kai, mu je kotu a yi sealing akan wannan lamari din, kuma a kan shi za mu zaɓe kan ka saba kuma ga yadda za mu yi da kai. To amma ka ga babu wannan abun. Hatta fita abun ya kamata a ce shi ma an yi wannan da shi, don zai iya ci in Allah kaddara, tunda duk arnan ƙasa sun haɗin su bashi ƙura guda ɗaya. Idan mu muka kasa bashi ƙura, ya za a ke? Idan mu muka raba ƙuran kamar da yake faruwa yanzu a cikin wani abun, ya za mu yi da wannan matsalar? To amma muna da wani plan tsakaninmu da warjejeniya tsakaninmu da shi, kamata a yi warjejeniya tsakaninmu da shi shi ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Masu hankali, wannan kukan kurciya jawabi ne. Allah samu dace. Ban so magana ba, ta ƙone kuka yi, kuma wannan tambayar ta yi yawa, ta yi yawa dare da rana kullum, ba lokacin da ba a wannan tambaya din. Mu kuma muku alƙawari za mu ga muku abin da Allah ya kai na ijtihamu na gaskiyar mu a cikin wannan lamari din. Allah samu dace. Na ga muku wannan abun, wannan ra'ayina ne ni Dauda da ke magana. Ina fatan fahimci wannan, ba ra'ayin kowa ba ne. Duk abin da ya ɗebo ni a zo a same ni akai, in gidan yari ne a kai ne, in ma kisa ne ni a harbe ni, amma wannan ra'ayina ne ni kadai. Allah samu dace. In ka ga yayi maka ka bi, in bai maka ba shikenan, ka je kai abin da kai kuma kake ganin shine za ka yi. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.